Ina ganin mawaƙin da ke wa kalmomi biyayya, to shi ya fi min sau dubu akan mawaƙin da ke takura kalmomi su yi masa biyayya. To shine a nan zan fassara maka ƙarfa-ƙarfar da nake nufi. Eh, wato iya rubuta waƙa ƙila daban, sannan kuma yalwar kalmomin mawaƙi nan ma daban. To, duka kowanne da irin tasirinsa, amma wanda yake ya haɗa biyu, ma'ana ya yi zaman karkara, ya kuma yi zaman birni, to gaskiya ba za ka taɓa haɗa shi da wanda ya yi ɗaya kaɗai ba.
Lale rumfar Afirka.
Lale rumfar Afirka, yau shirin nan ya haskaka, duk mai neman ya ɗaukaka in ya zo za ya san haka.
Lale rumfar Afirka.
Ga al'umma suna ta ji, ga baitoci aji-aji, na yi maka Alhaji Magawata Rumfar Afirka.
Lale rumfar Afirka.
Ya Allah, addu'a muke, kullum roƙonka dai muke.
Amin. Amin.
Allah sarki ka haskake tsarin rumfar Afirka.
Amin. Lale rumfar Afirka.
To ya ku duka al'umma, ku yi himma duk ku ɗunguma, shirin nan duk ku runguma, lale rumfar Afirka.
Lale rumfar Afirka.
Ya Allah taimaka mana rani har da damuna, kullum ka ƙara yi mana baiwoyi nan Afirka.
Amin. Amin. Lale rumfar Afirka.
To ta isa haka na ko? Ai ba kai kari.
Ai,
Ai da kari da baituka sun zo da.
Kari ko?
Baituka ai sai da kari.
Ka san yanzu ba cash ai.
Cashless ya kawo cash.
Da Ya
Ba cash sai cash. Allah ya kyauta.
Ku kasance da shirin Rumfar Afirka Podcast wanda zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube mai suna AD Plus Hausa. Haka zalika za ku same mu a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Africa TV 3. Domin sauraron sauti kaɗai sai ku saurare mu akan manhaja kamar haka.